Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Daraja ɗaya, kashi na shida. Ita kan banda kallonsa babu abin da take yi, hawaye ya kwaranyo daga idanunta ya sauka a saman kuncinta. Ganin haka ya haɗe fuska, ya ɗan waiwaya gefe da gefe. Mutane ɗaiɗaiku ne a wajen, haka zalika kowa harka gabansa kawai yake yi. Ya maido dubansa gare ta lokacin da ya sanya hannu a cikin aljihu ya ciro hankaci ya miƙa mata. Menene manufar hawayenki, Sauda? Kada dai a ce kina tunanin ni Khalifa zan cutar da rayuwarki. Kada ya kasance haka, Sauda, zaki tayar min da hankali. Ya sunkuyar da kai cike da tsananin damuwa. Ita kan bata san irin san da take wa Khalifa ba, so irin wanda addini ya haramta. Don kuwa gashi nan a dalilin soyayyarsa tana shirin aikata haramun. Makahon so kenan. Yayi Khalifa, kada ka yi fushi, ka yi haƙuri don Allah. Ina kuka ne saboda ina tsoro, ba don komai ba, sai dan zan kasance a ƙarƙashin wanda ko fuskarsa bana ƙaunar gani. Sai dai kada ka damu, babu abin da ba zan iya aikatawa a gare ka ba. Idan har wannan zai sanya ka gane ka kuma fahimci irin tsantsar soyayyar da nake yi gare ka, zan bi duk yanda ka ce. Tana kaiwa nan ta share fuskarta da hankacif ɗin tana murmushin yaƙi. Shi ma yana jifanta da nasa murmushin. Can ƙasa ransa yana tunanin wani abu, yana kuma tausayinta. Sai dai daga ya tunano da cikar burinsa sai ya yi watsi da tausayin. Ta sanya hannu ta ɗauki kwalbar ta tura a cikin jakarta. Nan suka jima suna hirarsu, yana ƙara yaudararta da tausasan kalamai, har da karan kanta ta ƙara ji ta aminta da shi sosai. Bayan sun kammala, da kansa ya samar mata abin hawa, ya bata 5,000 sannan suka rabu. Kamar ta tambaye shi inda ya samu kuɗin, sai dai tana ɗan shakkarsa, wannan ne dalilin yin shirinta. Kamar wasa, Sauda ta soma bin tsarin Khalifa na amfani da turare a duk zuwan Mustapha. Dauriya kawai take don ba namijin da ke burge ta irin Khalifa, duk da cewar komai Mustapha ya kere wa Khalifa. Kyawun fuska da na sura, haka nan kyawawan ɗabi'u da nagarta. Sai dai kuma Hausawa sun ce so makaho ne. Mustapha ya rasa me ke damun zuciyarsa, a koyaushe Sauda ƙara shiga ransa take yi. Kwana biyun da yana zuwa ganin Ahmad, kawai yana wayan cewa ne da hakan, sai dai babban dalilinsa na zuwa akan ita Saudan ne. Ganin ta kawai daɗi yake masa, ya rasa dalili. Ya nemi wannan tsanar ta ya rasa. Maimakon ya yi mamaki, sai ma ya tsinci kansa da kafawa zuciyarsa hujja da cewa dama halayenta ne ya tsana, ba ita ba. So kenan. Aisha ta rasa gane kan mijinta, gaba ɗaya ya canza, hakanan ya rage yawan magana sai murmushi. Ta yi tambayar duniya har ta gaji. Ta gefe ga matsin lamba Hajiya Zakiya, wanda ta kai har mahaifinsa da kansa ya kira shi ya yi masa nasiha akan ya ƙara aure ko don ya faranta ran mahaifiyarsa ya samu albarkacinta. To ga Anti Rashida ma hakan ne, ita ma ta mishi faɗa sosai akan ya ƙara aure ya kyautata mu'amalarsa da mahaifiyarsa. Sati guda yana yaƙi da zuciyarsa, ƙarshe dai ya daure ransa ya shirya tunkara Sauda da batun damuwarsa da kuma buƙatarsa a kanta. Tana zaune tana faman tunani, Ahmad riƙe a hannunta tana shayar da shi, bata san cewa ya jima da yin bacci ba, har ya ɗauke kansa daga maman. "Yar inna, ke tunanin me yake yi haka?" Ta yi firgigi ta dubi innarta wacce fitowar ta kenan daga ɗaki. Mai da kanta ta yi ga yaron, ta mai da rigarta ta gyara. Daidai lokacin yaro ya yi sallama, suka dube shi suna mai amsawa. Wai Sauda ta zo, in ji Mustapha. Ƙirjinta sai da ya buga, ta kasa cewa komai. Inna baki ya ƙi rufuwa, ta amsa wa yaron, kai ce mishi tana zuwa. Daga haka yaron ya fita. Ta zauna gefen Sauda, gaba ɗaya ta rikice tana murnar farin ciki. Ita kam Sauda ƙwalla ce ta cika idanunta. Ita ta rasa ma yanayin da take ciki. Ta san dai ko kusa ba na farin ciki ba ne. Ta yadda Allah kan haɗa mutum da mutum har ya samu son juna ko kishi hakan. Sai dai ita ta san kawai jininta ne bai haɗu da na Mustapha ba. Zama bai same ki ba, tashi kije kije da abin da ya zo. Inna ta azazzale ta, babu yadda ta iya, haka nan ta miƙe. Za ta zara hijabi ta takura akan sai mayafi. Banda wani kini bibi, ai sanya hijabi bai dame ki ba. Sai yanzu ne kuma zaki wani sanya kamar matan mamaci. Dole ta canja, ta ɗauki Ahmad. A farko inda ta ce ta ajiye shi, sai kuma ta yi kicin kicin da fuska, gami da dagewa akan ba fa za ta bar yaronta ba. Kika san ko domin Ahmad din ma ya zo, haka kawai sai na tafi na dawo kuma a kunyace. Ta faɗa cikin tsananin ɓacin rai. Inda dai haƙuri kawai ta bata sakamakon lallaɓa ta da take yi, sannan bauɗaɗɗen halin ɗiyar tata. Yanzu za ta iya cewa babu inda za ta je. Mustapha yana daga cikin motarsa, yana sanye da riga t-shirt kalar sararin samaniya, sai kuwa baƙin wando jeans, ƙwayar idanunsa ɓoye cikin baƙin gilashi, ko kusa baya son sa haɗa ido huɗu. Yana jin nauyinta, ko don yadda lamura suka kasance a tsakaninsa a baya. Ya kura ƙofar shiga gidan idanu yana ƙara tattaunawa da zuciyarsa kan yadda zai tarbe ta, amma ya sanar da ita abin da ke tafe da shi. Ta ina zan soma? Yayi tambaya a fili. A wannan lokacin ya hango ta ta taho. Ita ma idanunta a kansa. Eh, lallai Mustapha ɗan hutu ne gaba da baya. Hakan nan kuma ajin farko ne shi cikin matasa masu kyau da tashin kuɗi. Kyawun dai da a cewa ta ce ba ita ba, a cewar ta babu abin da zai hana ta ruɗewa da sambatu a dalilin tsabar so da sha'awa. Sai dai bata san me yasa baya dada ta da ƙasa ba, duk da ta san ya kera ajinta. Ta sauke ajiye zuciya gami da kauda kanta daga barin kallonsa. Hannu ya mika mata da nufin ta bashi Ahmad, ba musu ta mika mishi. Ina wuni? Ta faɗa a daure. Ya ba saka bai lura da yanayin da ta yi gaisuwar ba. Lafiya lau, maman Ahmad. Ya ɗan yi murmushin yaƙi. Bismillah, mu shiga ciki ko? Ta tambaya. Ba musu ya ce okay. Daga kai yunƙura zai fito. Tuni ta kai ƙofar gidan tana dubansa. Ahmad ba ƙaramin kiwai a hannunsa ba, kamar shine babansa. Idanunta ya hasko mata a ce Khalifa ne tsaye riƙe da Ahmad ɗinta. Bata san lokacin da ta saki wani murmushi ba, idanunta akan Mustapha. Ko da ya juyo yana dubanta, ya yi mamaki, har bai san sanda ya karya wa zuciyarsa alƙawari ba. Ya zare gilashinsa yana dubanta.
Haɗa ƙwayar idanun siyasa dukkansu sun ji wani abu. Sai dai ita Sauda ta bawa kanta razana ce kawai, don shaf ta mance da wanda take tare. Ta juyar da kanta gami da jan guntun tsaki, wanda ko na kusa da ita sai yayi da gaske zai ji, sannan ta taka zuwa zauren gidan. Kamar yadda Ismail ya saba mata shiga ɗakinsa, haka ta buɗe ƙofar ta ɗaga labulen ɗakin. Shiga ya da sallama ta amsa, ya zauna saman kujerar roba da ke ɗakin, yayin da ita kuma ta miƙe da zaman fita. Ina zaki, Maman Ahmad? Ya yi furcin da bai san lokacin da ya fito ba, haka nan a tausashe. Ta harari ƙofar ɗakin gami da murguɗa baki kai kace yana kallon ta. Ta juyo da murmushin yaƙi saman fuskarta. Wai dama zuwa zan yi na kawo maka ruwa. Ya girgiza kai. No, Maman Ahmad, ki bar shi, wurin ki na zo. Ba musu ta koma ta zauna a ƙasa. Sai da suka kwashi sakwanni kusan 10 a haka, kafin ya ɗago da kansa ya dube ta. Sauda. Ta limshe ido, ta tabbatar ya iya kiran sunan. Ba ta jin matan da suke ya taɓa ambata sunanta sai a wannan ranar. Na'am, ta furta a ciki ciki. Kada ki ɗauki zancen da zan miki a hagunci. Sannan domin Allah, ki yi wa magana ta kyakkyawar fahimta. Daga nan yayi shiru, ita ma bata ce uffan ba, kafin kuma ya ɗora da maganarsa. Sauda, ina cikin wani hali, ina buƙatar haihuwa. Sai kuma ya ƙara yin shiru, cike da jin nauyin abin da zai faɗa. Yana ƙara rungume Ahmad da ke bacci a jikinsa. Ita kam ta ƙara baza kunnuwa da sauraron abin da zai fito daga bakinsa. Can ƙasa ranta kuma mamaki ne tsantsa, tabbas asiri gaskiya ne. Lokaci ɗaya a ce Mustapha ya canja, abin akwai tsoro. Nan da nan da ƙudurin ya soma istighfari tun a wannan lokacin har zuwa sanda buri zai cika. Kina da tabbacin kaiwa lokacin cewa wani ɓangare na zuciyarta. Sai dai kuma shedan nan yayi aikinsa ta hanyar tunano mata burin kalifanta masoyi da take son cikawa. Sauda, batu na gaskiya ina son ki bani dama aurenki. Ta dago idanuwanta ta watsa mishi wani kallo wanda ya shige shi. Sai ya ji wani sashi na zuciyarsa ya cika da bakin ciki da haushin kansa na furcinsa. Sai dai kuma nan da nan wannan soyayya ta da yake ji ta sake motsa mishi. Aure kuma yayi Mustapha da ni? Ya sare gilashin sa yana mai jinjina kai. Tabbas da ke. Ki duba buƙata ta, Sauda. Wallahi ina mai kuɗi da son ganin jini na. Ina kuma son ki. Dan Allah ki amince da buƙatata. Ta soke kanta ƙasa yayin da idanunta suka cika da ƙwalla. Ta san duk bayin kansa ba ne. To ita kuma ya za ta yi tunda ita ma ba da sarranta ba? Me take jira da za ta ja lokaci alhalin tana so a yi ta ta ƙare? Don haka ta dube shi. Sai dai ni kuma ban da sha'awar aurenka na zauna da kai, Mustapha. Ina da wani buri a rayuwata wanda idan ban samu na cika shi ba, bana jin zan iya kallon wani namiji a duniya. Yayi tsaye yana dubanta da mamakin furcinta. Gabansa ya hau bugu ga samu ga rashi, wanda yake jin zuciyarsa babu abin da ba zai iya ba a yanzu don kawai ya samu auren Sauda. Babu abun kwaɗayi sai sanya gaishe da ɗako ƴa nasa kuma jininsa. Ga tashin hankalin da yake cikin matsi daga mahaifiyarsa. Ai ba zai bari damar ta kubuce masa ba. Wani irin buri gare ki haka, Sauda? Ki faɗa min ko menene, idan har bai fi ƙarfi na ba na rantse miki zan miki shi. Amma dan Allah kar ki ce ba za ki aure ni ba. Ko kaɗan kalamansa bai burge ta ba, hasali ma wani takaici take ji da haushin Khalifa wanda ya jaza mata wannan masifa. Ga tilin zunubi da suke kwasar wa kansu. Ta miƙe tsaye fuska da ɗaure tana duban sa. Ba ni da burin da ya wuce na ganin na yi kuɗi, wannan shine buri na ya Mustapha. Matuƙar ban samu wannan ba, babu ni ba sake auren wani namiji. Dariya kawai ta ga ya sanya, dariya ba ta wasa ba. Abin har ya bata kunya, sai dai ta dake. Saboda kin ban dariya. Wannan yanzu har wani abin tada hankali ne a wajen ki kina da ni? Wallahi Sauda, ko nawa kike buƙata kin same shi, matuƙar kin yadda kin amince da aure na. Ta ji aranta ya dace ta ɗan je aji kaɗan, kada ta yi saurin ba da fuska tunda ya riga ya zo hannu. Ta soma tafiya, sai da ta kai ƙofa sannan ta tsaya gami da juyowa tana duban sa. Mustapha, wallahi ba zan iya auren ka ba face da cikar burina. Ka yi haƙuri kawai ka nemi wata, amma ba ni Sauda ba. Daga haka ta shige bayan ta zura takalminta. Yana kiranta ko sauraron sa ba ta yi ba. Inna kawai ganin ta yi, tana mata magana amma bata ko tanka mata ba, ta faɗa rumfarta. Kuka kawai ta shiga yi mai tsanani, tana mamakin irin wannan mahaukacin san da take wa Khalifa, da har ya sanya ta take saninta. Tana ji Mustapha ya sallama ya miƙo Ahmad, sai gaisa da inna sannan ya fita. Jimawa kaɗan sai ga yaron da ƙatuwar leda. Kayan ƙwalam ne sai kuwa suturu da ya kawo Ahmad. Bayan tafiyarsa inna ta buɗe wa Sauda wuta, sai da ta sanar mata da shirinta, na ja masa aji kada ya zarge su, sannan ta sassauta. Ismail ya soma mamakin irin ɗawainiyar da Mustapha ke yi gare su. Ya kira shi ya yi mishi godiya, ya nuna babu komai, yi wa kai ne. A wannan lokacin watanni 6 ya rage auren Ismail dan an sanya rana. Magana ta kai kunnen Gwaggo Maryam kan irin yadda Mustapha ke zare wajen Sauda. Har gida ta shigo ta rufe idanunta ta ci mutuncin Sauda. Wai da mai ita ta san yadda ta kora mata da duniya dan ta hango dukiyar Mustapha tana son aurensa. Idanun ta ya rufe, sam ta manta da laifin ɗan nata. Inna ce ke ba ta haƙuri da nuna ba haka ba ne. Ganin dai abin yayi yawa suka yi baran-baran gaba ɗaya, har ana tone-tone na irin taimako da kowa ya kowa a rayuwa suna barar da lada. Sauda kuwa kuka kawai take don ta tsorata da Goggo kuma surukarta a bakkaunarta, don kuwa tana son duk wani jinin Khalifa. Tsoronta ma kada Goggo ta ƙi aminta da komansa nan gaba, a nata tunanin kenan. Malam Zakari ko da ya dawo daga kasuwa ransa ya ɓaci ainin don makwabcinsa ya faɗa masa. Sosai yau Goggo faɗa kafin ya sa aka yi masa sallama da inna a zaure. Ita ma haƙuri ya bata ta nuna babu komai ya wuce. Ya tambaya game da Mustapha ko da gaske yake son Sauda? Babu jin komai ta amsa da eh. Wannan abu ya yi wa Malam Zakari daɗi, ya sanya alheri ciki. Kafin ya miƙe da zumma zai samu Mustapha idan ya samu lokaci su yi magana. Inna abu ya yi mata daɗi.
Hankalin Mustapha a tashi tun bayan da ya bar wajen Sauda. Kafin barinsa Kaduna sai da ya biya ga mahaifiyarsa, ya tabbatar mata da ya samu mata aure. Bai ɓoye mata ko wace ce ba, duk da ta san wace ce Sauda ba ta yi bakin ciki da hakan ba. A ganin ta babu komai, za ta kuntata zuciyar Rashida da Aisha. Haka suka haɗa kai da Hajiya Shema'u kamar su buga tsalle da murna da dariyar mugunta. Hajiya Shema'u kuwa tana komawa sashenta, ta yi dariyar mugunta ga Hajiya Zakiya tana zaginta. Banza mahaukaciya, ta ɗauka auren Sauda riba ce gare ta. Allah ya sa da mugun ƙuduri za ta shigo. Hamida ɗiyarta ta uku da ke sauraron ta ce, "Momi, wai dama ba da zuciya ɗaya ke zaune da Hajiya ba?" Wani murmushi ta yi na mugunta game da dafa kan Hamida. Ke yarinya ce Hamida, wannan rayuwa baki santa ba. Komai da kike gani sai da kissa. Ba kya ganin kowa yanzu ganin kirki na da mutunci na yake a gidan nan, babba da yaro? To wannan ita ce kissar. Daidai da Rashida ta fi sakin jiki da ni a kanta. Wannan shine iya zama da mutane. Ni yanzu da za a tona zuciyata babu wacce na tsana kamar ta. Wallahi na fi kishin Hajiya Zakiya akan Rashida. Me Rashida yake da shi? Yaushe ta zo? Me ta samu wajen Alhajin? Ki Alhaji fa baya ganin kowace mace da daraja sai wannan banzar. Ita kaɗai ta haifa masa ne? Ko kuwa yaranta su kaɗai ne ‘'ya'yansa? Kina dai ganin irin wariyar launin fatan da yake nuna muku. Duk wani masoyinta ba na son sa, ko da ɗan aikinta ne. Amma momi, me yasa yake raɓar su har ku dinga hira da dariya da su? Wata dariya momi ta ƙara saki. Wannan ma kisa ce Hamida. Idan baka raɓa kusa da mutum ba za ka taɓa sanin sirrinsa ba da kuma abin da yake shukawa. Kwata-kwata ba na son abin alheri ya samu zuri'a a Hajiya Zakiya. Wallahi da ina da hali da sai na sanya yaranta kaf sun faɗa munanan halayya. Daidai da waɗanda ta aurar sai na sanya su cikin mugun rayuwa su faɗa halaka. Na ji daɗi nan ma na ji tana cige zobanta na gwal. Har ana raɗe raɗin ne sai baɗiyar ta ce ta ɗauka da ta zo gaishe ta. Kaɗan ta so magani. Amma ke ya ishe ni, bari na wuce na kwanta kin ji ko? Ta katse ta cike da nishaɗi. Hamida ta uwarta da kallo, farin cikin ta yaƙi ɓoyuwa. Tabbas tana jin daɗin lamarin da ke afkuwa ga Hajiya Zakiya. Wani mugun tausayin Hajiya Zakiya ya mamaye zuciyarta, wani hawaye ya kwaranyo mata a saman fuska. Antina sai ba ai ba sata ta yi ba, ganin sa ta jikin sarƙarta. Ta tunano yadda Hajiya Zakiya ta ɗauki uwarsa da su kansu. Ko da Hajiya Zakiya na ƙin Anti Rashida, za ta iya dafa Ƙur'ani tana ƙaunar mahaifiyarta da zuciya ɗaya. Me yasa haka momi? Me yasa zaki dinga tsanan masoyinki? Zaki mutu momi, zaki koma ga mahaliccinki, ki tuna wannan. Cewar Hamida a fili kafin kuma ta ɗauki kayan karatunta wanda shine sanadin zamanta a falon. Ta koma ɗakinsa zuciyarta cike da kunci da tsanar halin mahaifiyarta. Bayan sati 2, lamura sun caɓe wa Mustapha. Koyaushe yana zare tsakanin Kano zuwa Kaduna wurin Sauda, sai dai babu fuska. Gaba ɗaya ya rame ya fita hayyacinsa. Aisha ta damu ainin dan a wani lokacin ta rage ganin walwalarsa. Baya ƙarya, ya tabbatar mata akan mace ne, sai dai bai faɗa mata ko wace ce ba. Wannan ya sa ta kuka sosai a bayan idanunsa. A gabansa kuwa ƙarfafa masa gwiwa kawai take yi. Hamza ma ya ga canji wurin amininsa, sai dai Mustapha bai faɗa masa komai ba. Zuwa wannan lokacin ya amince ko nawa ne zai mallaka wa Sauda, amma bata bashi fuska ba, balle ta faɗa masa adadin buƙatarta. Khalifa yana sanar da komai don sun ƙara haɗuwa, ya kuma ji daɗin yadda ta tafiyar da takunta. Ƙarshe dai suka yanke a wani zuwan ta faɗa masa tana buƙatar naira miliyan 10. Hakan kuwa suka yi, ranar wata Lahadi ya iso gidan da yammaci. Ya ci ado cikin shadda marun da ta sha surfani, ya yi kyau har ya gaji da haɗuwa. Tunda yake zuwa bata taɓa ɗaukar kwalliya ba sai a wannan ranar. Sai dai ta haɗe gidan sama da ta ƙasa, an turo ɗan kwali gaban goshi ana taunar cingam. Haka ta isa gare shi tana takunta mai ɗaukar hankali. Ya kasa ɗauke idanunsa daga gare ta har ta iso gabansa. Sai dai ganin yadda ta ɗaure fuska ya sa shi jin sanyin jiki. Ko babu komai da sauƙi tunda kwalliyar ta kaɗai ta nuna kamar ana maraba da shi a wannan karan. Ina wuni? Ya so gaishe ta, ganin ba ta da niyyar cewa uffan ita. Lafiya lau. Shiru ya biyo baya kafin ya soma magana cikin sanyi sosai. Sauda, ba zan gaji ba, ba kuma zan yi fushi ba tunda ni nake nema, ni nake da. Kaga ya isa Mustapha, ba na son ƙara jin duk wasu maganganu daga gare ka dan Allah. Zan iya amincewa da auren ka bisa sharuɗa. Ya sauke ajiyar zuciya gami da washe haƙora. Alhamdulillah, ina sauraron ki. Ta gyara tsayuwa kafin ta ɗora da zancenta. Na amince zan aure ka, bisa sharaɗin da zarar mun yi tarayya na haifa maka ɗanka kuɗiyarka, za ka sake ni. Sannan da zarar na samu ciki, za ka biya ni zunzurutun kuɗi har naira miliyan 10. Ni kuma na amince zan raini cikinka har haihuwa, sannan kuma ba zan shayar da abin da na haifa ba. Ka amince? Furucinta ya razana shi matuƙa, ya soma girgiza kai, yayin da idanunsa suka canza don ɓacin rai. Ba zai yiwu ba, ki canja tunani. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Daga haka ya juya da sassarfa ya fice. Tana nan tsaye ta saki baki tana dubansa, ta ji tashin motarsa. Hankalinsa ya tashi jin abin da ya afku. Daga ita har Khalifa da Inna sun rasa sukuni, sun ga samu sun ga rashi. Hanifa ita kanta bata ji daɗi ba. Khalifa ko ya rasa abin yi, ga Mukulis baya gari balantana su koma ga malamin su. Sai dai kuma Mukulis ya kira malamin a waya, ya zayyane mishi komai bayan wayarsu da Khalifa. Nan ya ba su tabbacin komai zai tafi daidai, suka hau suka zauna. Bayan kwana 3 kamar daga sama, sai ga Mustapha a gigice, ya aika aka yi mishi sallama da Sauda. Ko da ta fito ta ga da gasken shine ranta yayi wasai. Lafiya? Ta furta tana ɗaure fuska. Ya rintsa idanu ya buɗe su. Wani sashi na zuciyarsa na cike da jin haushin kansa, sai dai santa yana rinjayarsa. Na ji na amince Sauda, ni fata nake yadda ki haifa min ɗin. Wani murmushi ta yi wanda shi ma bai san san da yi ba, don murnar yau ta saka mishi fuska. Ita kuwa hango gagarumin nasarar su ta yi ita da Khalifa. Daga wannan lokaci lamura suka soma afkuwa, ciki kuwa har da sanya ranar aure, wanda aka tsayar da wata 2 kawai.
Biki na matsowa, Sauda akan dole ta yaye Ahmad. Wannan abu ya ɓata wa Maryam sosai. A cewar ta yaya za ta yaye yaro da watanni 4, madara me za ta yi mishi? Nan ma dai sai da mutane suka dinga tsegumi, balle dangi masu kiran kwaɗayin dukiya ce kawai. Ƙarshe ƙwace Ahmad ta yi, a cewar ta tunda an cire shi daga nono babu amfanin zamansa a wajensu. Kuka da kwanciya ciwo Sauda ta yi kan hakan. Ismail da ya banda haƙuri babu abin da yake ba su ita da inna. Daman ya so a ɗaga zancen auren, sai dai sun kafe, hakan ya sa ya ƙyale magana. Ga ɓangaren Aisha kuwa, hankalinta ya tashi jin cewa Sauda ce mijinta zai aura. Sai dai daga baya ta sanya wa zuciyarta haƙuri da juriya. Duk da tana kallon cin amanar da ya a gare ta, hakan bai sa ta ɓoye mishi ba. A fili sai ƙarfafa masa gwiwa take. Wannan yasa Aisha ƙara shiga ransa, don kuwa babu wani abu da ya ragu a zuciyarsa dangane da soyayyarta. Shirye-shirye sosai Hajiya Zakiya ke yi na auren ɗanta. Ana gobe ɗaurin aure ya damƙa wa Sauda zunzurutun kuɗaɗen da ta buƙata. Wannan abu ya yi mata daɗi. A daren Khalifa ya zo ya karɓa ba tare da sanin kowa ba, don kuwa ta hannun Hanifa ya karɓa. Duk yadda Sauda ta zo ganin sa bata samu dama ba. A lokacin ne ta mallaki waya babba mai tsada. Lambar Khalifa ta soma nema a wajen Hanifa dan tana da waya a lokacin. Haka za su ɓata lokaci suna waya suna rarrashin juna, inda Khalifa ke ƙara siya da kalamansa na yaudara. Da haka aka yi auren Mustapha da Sauda, suka rayu inuwa ɗaya har Allah ya albarkace su da haihuwa. Farko farkon auren an ɗan yi zaman lafiya, musamman da Mustapha ya san wace ce ainihin Sauda da kuma bambancinta da mata a fanni da dama. Sai dai tana gani ta samu ciki komai ya canza salo. Wannan canjin nata ya canja Mustapha, ya sanya shi cikin damuwa. Wani sa'in idan ya zauna yake jin takaicin aurenta da yadda aka yi aure ta, har ma da bakin cikin yarjejeniyarsu. Musamman idan ya tana cewa Aisha sa bata da masaniya akan komai. Wannan abin bai hana shi soma son Sauda ba, duk da cewa son bai taka kara ya karya ba, yana jin ta a ransa. Tsakaninta da uwan mijinta ko sai son barka, tana son ta kamar ta haɗiye ta, musamman da ta samu ciki. Ai fa sosai Hajiya Zakiya ke tarairayarta, tana biyo Hajiya Shima'u suna yaɓawa Rashi da habaici. Sai dai tun tana amarya Saudan bata ƙara takawa Kaduna ba har zuwa samun cikinta. Khalifa bai dawo gida ba sai bayan auren Sauda, da kyar da su ɗin goshi Malam Zakariya ya yafe mishi, dan ya jima yana jilar zuwa gidan yana koro shi, ƙarshe dai komai ya wuce. Wannan kenan. Ci gaban labari. Ganin ta Aisha bai sanya Ismail tausaya mata ba, ballantana kuma ya firgita. Ƙarshe matsaki ya ja kawai ya shuri takalmansa, ya yi ɓangaren matarsa. Inna da Karima ce suka nufe ta a guje suna ambaton sunanta gami da salati. Na shiga uku, wayyo yar inna, kada ki mutu ki bani. Ta ƙara fasa wani kukan. Karima ta dube ta, inna ko dai mu kai ta asibiti. Girgiza kai inna ta yi, sai lokacin da fara yayyafa mata ruwa ya zo mata. Ai da sauri ta nufi wajen bokitin ruwan nasu. Ta kindima moda ta ɗebo, cikin ikon Allah tana yayyafa mata ta farfaɗo gami da sauke na nauyin ajiyar zuciya. Ta riƙe kanta da ke mugun sarawa ga wani ciwo da mara take yi. Alhamdulillah ta farfaɗo. Faɗin Karima kenan tana mai washe haƙora ga hawaye saman fuskarta. Ita ma inna ta kama hamdala gami da cigaba da firfita diyarta tana mata sannu. Jimriyar sai yasa nan da nan abin da ya faru ya dawo mata. Zumbur ta yunƙurin miƙewa zaune, sai dai hakan ya gagara sakamakon ciwon da ya tsikare ta. Wayyo marata, abin da ta iya cewa kenan, sai kuma ta natsa idanunta. Yayi daidai da jin kiɗan ganga da muryar dattijo na rera waƙa yana faɗin Muhammadu Khalifa ango na Zainabu mai babban suna lakabinta Hanifa. Wani kuka mai ƙarfi ya ƙwace mata. Tun yaushe suke soyayya? Tambayar da babu mai amsa mata sai dai su ɗin. Ƙoƙarta ki tashi a inna, amma kin yi gangancin tahowa a halin biki. Da taimakonta ta tashi tana taku a hankali harin fa inna. Tana zaune tana faman tunane-tunane har inna ta hura wuta ta ɗora ruwa, ta dawo ta shiga hada-hadar aiken cefane ga Karima bayan ta dawo daga siyo audugar mata. Ruwan na tafasowa ta haɗa ta sanya Sauda a gaba. Ta dirje ta gami da matsa jikin da tawul. Sosai ta gasu. Duk irin tambayoyin da take watsowa innar a bayan bata ce uffan ba. Bayan fitowarta ta shirya cikin doguwar rigar jallabiya, da kyar ta amince ta shafa mai dan gaba ɗaya jikinta ba daɗi. Ba jimawa ta shiga karkarwa sanyi. Inna ta dube ta a hankali ta ce, "Kin taho da magungunan ki kuwa?" Ta girgiza kai. Ba shiri Karima na dawowa ta aika ta kiran Marianos, wata makwabciyar su kenan wacce har haihuwa tana karɓa a gidanta. Sauda ta yi lamo a saman gadon innarta. Idanunta da kyar suke samun kiftuwa idan sun ji zafin iska. Banda hawayen nadama babu abin da take fitarwa. Abin ganinsa take tamkar a mafarki. Gani take kamar akwai wani lokaci da za ta farka. Auren Khalifa da Hanifa ta ambata a fili, wanda har ya shiga kunnuwan inna. Ta jiyo tana share hawaye ta dube ta, sai kuma a raunana ta soma magana. Ki yi haƙuri a inna. Shakka babu duk abin da ya faru ga rayuwarki akwai sanya hannuna a ciki. A matsayina na mahaifiyarki ban yi riƙo da amanar da Ubangiji ya damƙa min ba akan tarbiyyarku. Har ya kasance kwaɗayi da abin duniya ya sa na yi watsi da hakan. Tana kaiwa nan ta sanya haɓar zani ta goge hawayenta. Sau da ko kallon inda inda take bata yi ba, idanunta a rufe. Ita kaɗai ta san yadda take ji a zuciyarta, ƙirjinta har wani zafi yake. Sallamar Karima da Marianus ce ta katse inna, wacce ta buɗe baki da zuma ɗorawa daga inda ta tsaya. Ta sauya zuwa amsa sallama. Bayan sun gaisa ne ta mata tambayoyi har ma akan ina abin da ta haifa. Inna ta yi dabara cewa ya koma, furucin da ya girgiza Sauda. Ta tuno kyakkyawar ɗiyar da ta haifa, ga kuma mamanta da ya ciko har ruwan yana ɓata ta. Wasu hawaye masu ɗumi suka kwaranyo mata a karo na farko na tausayinta. Har Mariya ta gama duba ta ta rubuta mata magunguna, hankalinta na ga tunane-tunane. Bayan tafiyar ta inna ta aika Karima. Ba jimawa da fitar ta sai ga Ismail. A shirye cikin shadda ruwan toka ya ɗora hula, fuska ɗaure ya durƙusa bayan ya yi sallama.
Ni zan wuce Katsina ta'aziyya. Allah ya tsare hanya, zuwa gobe ni ma zan je, Allah ya ji kanta. Ya fice bai ce komai ba, fuska ɗaure tamkar wanda bai taɓa dariya ba. Kan Sauda ya kulle, ‘yar ta koma. Furicin inna na ɗazu ya dawo ƙwaƙwalwarta. A ruɗe ta dubi inna, sai dai yadda bakinta ke karkarwa ba ta jin za ta iya cewa komai. Gane hakan da inna ta yi ne yasa ta share hawaye tana dubanta da mamaki. Kada ki ce min baki da masaniyar mutuwa Aisha. Ai bata san sanda ta dire a gaban inna ba, kamar ba ita ce a cikin bargo ba. Wace Aishar? Inna, wace Aishar? Ta ƙara shi cikin ɗaga murya da gigita. Inna cikin kuka ta amsa mata. Ita dai wacce kika sani, matan Mustapha. Da ƙarfi ta rintsa idanu sakamakon jin da ta yi gabanta ya faɗi. Kuka ya ki zuwa sai zafin da ƙirjinta ke yi. Wayyo Mustapha, ta faɗa da ƙarfi. Katsina. Cunkoson mutanen da ke farfajiyar gidan Alhaji Ismail Sha'ibu ya ƙara girgiza zuciyar Mustapha har ya so maganin dishi-dishi. Ya daure ya haɗe yawun da ya cika masa baki. Bai bari Hamza ya daidaita fakin ɗin ba, ya fito da sauri. Dan tun a hanyar riƙon jariri ya koma hannun Lami. Hamza bai yi ƙoƙarin tsaye da shi ba, dan daga shi har Lami tausayinsa ne ke addaba zukatansu. Mustapha kuwa tamkar wani zautacce, haka yake ware idanu na neman gawar Aisha sa a cikinsu. Baya ko kallon masu yi mishi magana, caraf ya ji an damƙe hannunsa. Ya watsawa wanda ya riƙe shin wani hautsinannen kallo, Daɗi ne cikin sanyin jiki ya ci gaba da jansa. Kamar wanda aka ɗaure wa jiki haka yake tafa kawai har lokacin Daɗi bai saki hannunsa ba. Har ya sada shi da ɗakin da ake wanke Aisha. Lokacin har an kammala ana rufe ta. Daga nan bakin ƙofar Daɗi ya dube shi. Ka shiga kai mata addu'a Mustapha, za a sada ta da makwancinta. Mustapha ya dube shi baki sake tamkar wawa, hawaye na zubo masa. Kafin ya maida dubansa ga ɗakin, sai kuma ya guf ya faɗa ɗakin. Daga ƙanwar mahaifiyarta sai kuwa Anta Rashida da wata ‘'yar uwar mahaifinta. Idanunsa gaba ɗaya akan Aisha, wacce aka rufe ta da farin likafani. Sauri sauri ya nufe ta ya zauna a gefe. Da gaske ta mutu? Ya faɗa a fili yana duban su. Babu wanda ya ce uffan sai kallo da hawayen tausayinsa. Sai kuma ya sanya hannu ya buɗe fuskarta. Ta ƙara haske da kyau. Ga mamakinsa babu wani tabo a fuskarta, sai ma wani sheƙi da take ga murmushi a fuskar. An sanya auduga an toshe mata hanci. Ya sumbaci goshinta har ruwan hawayensa na ɗigan mata, sai kuma ya ɗago ya soma magana. Ya Allah ka gafarta wa Aisha, ka ɗaukaka darajarta a cikin shiryayyu, ka maye gurbin bayanta da wanda ya fi shi, ka gafarta mana da shi. Ya Ubangijin talakai, Allah ka buɗa mata akabarinta, ka kuma haskaka mata shi. Mustapha ya ɗora da faɗin, ke ‘yar aljanna ce Aisha, iyakar zamana da ke baki taɓa saɓa umarni na ba, ban taɓa kwana da fushinki ba Aisha, Allah ya gafarta miki. Haka ya ci gaba da magana wanda duk na yabo ne ga matarsa. Ganin lokaci na ƙurewa ya sanya Anta Amarya janye shi. Da kire ya alwala sakamakon sarawar da kansa yake ga kuma zazzaɓi da ya rufe shi. Bayan an fito ta aka sallace ta, Mustapha ya daure bai ƙara zubar da hawaye ba har aka sa da Aisha da makwancinta. Sai da suka juyo suka fito ne hankalinsa ya tashi, tuni ya sume, kai tsaye asibiti aka nufa da shi. Sai da wani kafin ya farfaɗo, ganinsa a gadon asibiti nan ma ya ƙara tada hankalinsa akan sai an bashi ya tafi gida. Dole likita ya sallame su bayan ya tabbatar masa da zai zo washe gari ya ƙara duba shi, dan likitan na gida ne. Sai magariba suka isa gida, a wannan lokacin har Hajiya Zakiya sun iso, dama ita Anta Amarya tana nan ta zo biki. A bakin Lami suka ƙara jin abin da Sauda ta aikata, don kuwa Alhaji bai musu bayani sosai ba. Mamaki ya cika su, musamman Hajiya Zakiya. Iya sanin ta sanda Alhaji ya sanar musu, ta yi kiran Ismail a waya da tambayarsa ko Sauda ta zo nan? Sai dai ya ce a'a, har yake tambayar ko lafiya? Take faɗa masa abin da ya faru har da mutuwar Aisha. To ina Sauda ta shiga? Ta faɗa a fili. Allah masani, faɗin Lami kenan. A ƙarshe Hajiya Zakiya ta samu damar keɓewa da ɗanta. Shi kaɗai ta samu a ɗakin saukar baƙi yana zaune a saman dadduma yana karatun Alkur'ani mai girma. Tana zaune ta ƙura mishi idanu, bata taɓa jin tausayinsa akan lamarin Aisha ba sai a yanzu. Lokaci guda Mustapha ta ya rami yayi wani wurjanjan. Ta mance rabon da ta ga fuskarsa cike da wannan damuwar. Har ya kai aya ya gajarta addu'arsa ganin ta zaune, sannan suka shafa tare. Ya sanar da kansa a ladabce ya gaishe ta, ta gyaɗa kai. Barkanmu dai Mustapha, ya haƙurin rashin da muka yi. Idanunsa waɗanda suka kumbura suka ƙara cikowa da ƙwalla, tunano yanayin zamantakewar mahaifiyarsa da matarsa. Mun gode Allah. Shiru ya biyo baya kafin ta ɗora maganarta. Allah ya ji kan Aisha. Wai kuwa ina Saudatun? Wace haka? Ya jefa wa zuciyarsa tambaya. Nan da nan kuwa ya nasarar tuna ta. Wani ɓacin rai da takaici da kuma mugun tsanarta suka daren masa a zuciya. Yau kuwa zai zayyane mata komai. A gajarce ba ta labarin musabbabin aurensu har kawowar rabuwarsu a yanzu. Salati mai ƙarfi ta hauyi tana tafa hannu kafin wani irin kuka mai ƙarfi ya ƙwace mata. Ya yi daidai da shigowar Daɗi da Abban Mustapha, sai kuwa Hamza, Nasir da kuma Ismail, wanda isowar su kenan bayan sun gaisa suke tambayar su game da Sauda. Yake faɗa musu ta koma gida. Ya nuna bai san me ke faruwa ba, hakan yasa suka taho ga Mustapha. Ke menene haka kika sashi a gaba kina tada mishi hankali, ke da ya dace ki rarrashe shi? Faɗin Abban Mustapha kenan yana duban Hajiya. Ita dai bata fasa kukan nadama da dana sani ba. A ganin ta duk ita ta janyo, miƙewa kawai ta tafi bata ƙara kallon su ba. Suka nemi wuri suka zauna, gaba ɗayansu sun tausaya wa yanayin Mustapha. Sai dai kamar yadda Abba ya ce ba za a fasa sanin abin da ya haɗa su da matarsa har ta tafi gida a halin haihuwa ba. Hakan ce ta faru. Bayan sun gaisa da Ismail ya mishi gaisuwa ne Daɗi ya soma magana. Mustapha, zuwan Ismail ya tabbatar mana da Sauda tana gida Kaduna. Ya ƙara sanar mana da cewa ba su ji takamaiman abin da ya haɗa ku ba. Wannan ya sa muka zo domin jin komai daga bakinka. Me ya faru haka ne?
Mustapha ya dube su sai kuma ya sauke kansa ƙasa. Ya tsinci kansa da mugun jin nauyin mahaliccinsa da kuma mutanen da ke tattare da shi, musamman Ismail wanda ya ɗauke shi da girma da mutunci. Lokacin girba abin da suka shuka yayi. Yi musu takaitaccen bayani kamar yadda ya yi wa hajiyarsa. Ko da ya kammala, abbansa bai san sanda ya miƙe a fusace da zuma kai mishi mari ba. Sai dai Daɗi bai bari hannunsa ya isa ga fuskarsa ba. Haba Alhaji Abubakar, haba, kai duba da halin da yake cikin raɗaɗin mutuwar matarsa mana. Gaban da na kasa yaran nan Alhaji Ismail, Mustapha ya ɓata wayansa ya bani kunya. Wannan jahilci ne ko san zuciya ya aikata? Wannan sai kuma ya kasa magana don tsananin takaici da ɓacin rai. Alhamdulillah, to ‘'yan tsakar gida. Ku yi haƙuri mu kwana anan, mu kasance da ku a jibi inda zan kawo kashi na 7. Kada ku gajiya, ku ci gaba da bibiyar ta sau da ƙafa. Ku ci gaba da like da comment da ra'ayoyinku, tambaya cikin gyara, ƙorafi, yabawa. Haka zalika ku ci gaba da sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.